A zahiri haka ne, komai ya yi farko zai yi ƙarshe cikin yardar Allah. Allah shi ne mai juya al'amuransa yanda ya so a kuma lokacin da ya so ya ga dama. Insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan wannan sirri na mallaka mai ƙarfin gaske. Duk matar da saurayinta ya wulaƙanta ta ko kuma ya ƙi yarda ya zo a zauna a yi maganan aure, kuma ita tana son sa bil haƙƙi da gaskiya, ko kuma mijinta yana wulaƙanta ta baya kyautata mata, irin musamman a ce masu wanda Allah ya hore wa daman nan kuma baya iya yi mata kyauta. To haka kai ma idan kana son matar naka, ko da tana gida ne, ka so ta dawo kuma bata dawo ba, wasu 'yan uwanta sun hana ta dawo ko mahaifanta ko wasu danginta sun ce ba za ta dawo ta ci gaba da zaman aure da kai ba. Matuƙar ba ta yi aure ba, to ka tsaya ka saurari wannan sirri. Ki tsaya ki saurari wannan sirri, zai matuƙar taimaka muku, za a samu mallaka mai ƙarfi. Idan ma wata kishiya kike da ita ta raba ki da mijinki, to ki tsaya ki yi wannan aiki, za ki ga abun mamaki cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan mallaka. Wannan mallaka alhamdulillahi sirri ne wanda mun sha jarraba shi, kuma alhamdulillah ana samun biyan buƙata. Matuƙar ka yi ma wani wannan sirrin, idan harka ta almajiranci kake, ba za ka ji kunya ba, alfarma annabi da Alƙur'ani. Wannan sirrin amma yana da sharaɗi, in kin san ba auren mutum zaki ba, kada ki masa wannan sirrin don ki karɓi abun hannunsa. In ka san ba auren budurwa za ka yi ba, to a kiyaye 'yan uwa, kada a yi wannan sirrin, domin idan kai haka ka cutar da ita ko ta cutar da saurayin kenan. Haka idan mijin ne kin tabbatar ba shi da dama, to dan Allah ki daure kada ki yi wannan sirrin, saboda idan kika yi wannan sirrin fa duk yanda za a yi, duk fafutukar da zai yi, kwance tashi faɗin da zai yi ya nemo ya baki fa sai ya nemo ya baki kyauta dai, kyauta dai, ba ɗaga ƙafa zai yi miki kyauta ta ban mamaki. Za ki zarce sa'a a cikin ƙawayenki da cikin abokanin zamanki. To amma dan Allah a kiyaye, kada a aikata akan zalunci. Kada a aikata akan zalunci. Idan ko mijinki ya juya miki baya, ki yi wannan sirrin. In gurinka aka zo, ka yi mata wannan sirrin. Insha Allahu ta'ala duk wanda ya zo gurinka sau ɗaya, to fa duk wanda ya ji da irin wannan buƙata tasa zai ɗauko ya kawo shi gurinka, domin ka yi katari da babban rabo cikin yardar Allah. Wannan sirrin a ayar suratul Fatihatul Kitab ake ɗauka, Maliki Yawmiddin. Kowa na san ya san wannan surar ta Fatiha, kuma an san wannan ayar ta Maliki Yawmiddin. Ana samun ganyen tumfafiya, ganyen tumfafiya guda tara, ganyen tumfafiya guda tara. Kowanne za ka rubuta masa Maliki Yawmiddin, Maliki Yawmiddin bayan bismillah. Kowanne za ka masa bismillah sai ka rubuta Maliki Yawmiddin. To idan ka yi haka, kuma kowanne da salatin annabi yake tafiya. Misali sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Maliki Yawmiddin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. A ƙasan wannan Maliki Yawmiddin ɗin kenan. Ana buɗe mimun ɗin dukansu. So idan ka gama rubuta duka waɗannan guda tara, rubutun za ka iya yi ko da biro ko da maka ko da tawada, duk da yanda ya samu za a yi rubutu tun da ba sha za a yi ba. Sai a nannaɗe wannan laya za ka yi.
Sai ka linke su a hakan, ba wai sai ganyen ya bushe ba, ɗanye kuma ake so ka samo, ba ja ba, korensa. Sai a nannaɗe, a yi laya, a rufe shi gabaki ɗaya. Aka rufe gabaki ɗaya, wannan layoyin guda tara sai a kwashe su. Idan aka kwashe su, sai a samu kwalba, kwalba da aka sani ta ƙarfe, ba ta roba ba, ta ƙarfe ba ta roba ba. Sai ka zuba wannan layoyin guda tara. Sai a samu turaren Binta Sudan, Binta Sudan, amma da farin zare ake nannaɗe layan, kada wani ya sa jan zare ko baƙin zare, da farin zare. Sai ka samu turarenka na Binta Sudan, sai ka zuba akan wannan layin, sai ka rufe ta. Kwalban mai murfi ake so. Idan ka rufe ta, ba za ka je ka binne ta ba sai gari ya waye. Misali, za ta kwana ne a rufe. Idan ta kwana a rufe, sai ka je ka sami daga ɗan wajen gari, ka samu gidan suri ko gidan tururuwa, inda samun wannan abun zai musu wahala, sai su sami gindin kuka. Idan shi ma zai yi wahala a cikin gidan da kike tare da mijin. Yauwa, idan wancan duk za su yi wahala cikin gidan da kike tare da shi, in dai ba tiles ne a gidan ba, ba suminti ne a gidan ba, to sai ki haƙa a tsakiyar gidan, sai ki binne wannan kwalbar. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, alfarma Annabi da Alƙur'ani, in kika ga mijinki ya ƙara canja miki ko ya juya miki baya, sai dai in wannan kwalban ne ya fashe. So kwalban da yake na ƙarfe kuwa fashewan shi ai za a ɗauki lokaci kafin ya fashe. So haka za a yi wannan sirrin, amma a kiyaye kada a aikata akan zalunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu da alkhairin da yake cikin wannan wata, ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya yanta, ya musu rahama a cikin wannan wata. Alfarma Sayyidina Rasulillah. Haza wassalam, na bar ku lafiya, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, sallolin watan Ramadan. Haza wassalam.